Barka da zuwa tashar Tsakar Gida.
Marin malami a shirin Labarina wulaƙanta malanta ne. Wasa da aure, Sheikh Lawan Triumph ya yi tsokaci. A jiya mun kawo muku labarin yadda labarai suka karaɗe shafukan sada zumunta cewa hukumar Hisba ta Kano tana neman wasu jaruman TikTok ruwa a jallo, wanda suka hada da G-Fresh, Murja Kunya, Mai Wushirya, Hassan Makeup da kuma Ummi Shakira. Sai dai ko a jiyan da muka kawo muku labarin mun kokonta sai hancinsa, kasancewa babu wani jawabi daga hukumar Hisba din, ko a rubuce ko a bidiyo. Haka zalika babu wata babbar kafa da ta kawo labarin. A jiya hukumar ta bakin kakakinta ta musanta wannan batu, wanda tun kafin hukumar ta kai ga musantawa dama Murja ta yi bidiyo ta musanta gami da tabbatar da ita an san inda take ai ba kuma wanda ya kawo mata gayyata.
Akwai rahotanni da suka kewaya cewar ana neman wasu matasa a jihar Kano wanda ma'abota shafin dandalin TikTok ne.
Gaskiya na sanarwa, amma Allah bai sa idanuna ya kai kansa ba, kuma baki ta kusan 10 ana kira na abokanan aiki daga kafafen yada labarai irin naka cewar in ga rahoto cewar hukumar Hizba ta ba da umarni da dakarunta da kamo Murja Ibrahim Kunya da Mai Wushirya da su wane ne da su wane da duk sauransu. To jin haka bai sa na kasa a gwiwa ba, na tafi na taɓa hali ni ma da nawa shugabannin. In ko akwai wannan sanarwa, to binciken ne ne ban samu amsar wannan umarni ba. Kowanne shugabannin nan sun ce su ba da masaniya, ba kuma wanda ya ba da umarnin haka. Duk da dai na ji haka da ke duk wanda ya kira ni nake gaya masa cewa to fa gaskiya wannan labarin ba daga gare mu yake ba, shi abin ni da na sani a halin yanzu.
Wato dai wannan sanarwa da aka fitar ta neman nasu ba haka abin yake ba kenan.
Da gaskiya ba haka ba ne ba. Babu umarni da shugabancin hukumar Hizba tun da ya kan mai girma kwamanda zuwa mataimakan cewar da dakarun Hizba su aiwatar da wani kame akan wasu daga cikin mutanen da ake faɗi.
A nan kuma wata ɗauka da aka yi a shirin Labari na satin da ya gabata da ta taɓa zuciyar al'umma shine ne yadda Sadiq Sani Sadiq ya ci kwala wani dattijan malami gami da tsinke shi da mari bayan ya faɗa masa saƙon mutuwa. Lamarin da wasu suke ganin an bar layin wasa. Inda wani malami daga ƙasar Ghana ya yi tsokaci a kai a cewa hakan wulaƙanta malanta ne.
Gaya min menene wannan na rasa?
Gaskiya ne, ai iyalanka sun yi tafiya zuwa Kaduna da matarka da mahaifiyarka.
Haka ne.
Da ƙannenka guda biyu.
Eh, haka ne. Me ya faru? Me ya faru da su? Me ya same su?
Allah ya kaddarta masu da haɗari. Sun yi haɗari.
Hatsari fa kace?
Kan hanyar tafiyarsu zuwa Kaduna.
Ya za ka gaya mun cewa sun yi hatsari? Iyalai na sun yi hatsari. Suna cikin wani hali ne? Da ka ko san su nawa ne? A wani hali suke ciki, malam?
Allah mai kowa mai komi ya ɗauki ransu gaba ɗaya.
Ya za ka gaya mun sun mutu? Suna ina? Ka ko san su nawa ne a ciki? Mahaifiyata tana ciki. Ga Zainab a ciki. Ga Jabir, ga Sultan, ga Amina, ga Nusaiba da ɗanta, ga Amina, ga Jamilu. Duka waɗannan mutanen ka ce sun mutu a lokaci guda.
Allah ya kadarci
Suna ina ne? Suna ina ne?
Ya haƙuri, ya haƙuri.
Charity.
Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ahlillah. Bakan wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wato wannan takaitaccen saƙo ne na gaggawa zuwa ga daraktan fim ɗin Labari na aka cewa sunansa Aminu Saira. Saƙo ne zuwa gare sa na gaggawa da kafatanin 'yan fim baki ɗaya. Idan za ku yi fim, ku je can ku yi fim ɗinku tsakaninku da Allah, in kun ƙi ji ba za ku ƙi gani ba. Amma wallahi kada ku kuskura ku wulaƙanta addinin Allah a cikin fina-finanku, saboda al'umman Annabi Muhammad ba za su ƙyale ku ba. Kada ku kuskura ku ce za ku wulaƙanta Kur'anin Allah a cikin fina-finanku, wallahi al'ummar Annabi Muhammad ba za su ƙyale ku ba. Kar ku kuskura ku ce za ku wulaƙanta hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama a cikin fina-finanku, saboda wallahi al'umman Annabi Muhammad ba za su ƙyale ku ba.
Wannan bidiyon da kuka kalla kusa da ni, aka ce wai wannan mutumin sun kwatanta cewa malami ne, wai sun kwatanta cewa malami ne, sunansa Malam Kabiru, malami ne. To wai sai ya zo ya sanar da wannan mutumin, kamar da kuka kalla, wai labarin mutuwa. Wai yana sanar da shi labarin mutuwan ne, sai ya dalla wa malamin mari, ya dalla wa malamin mari, ya kama kwalan malamin, ya shaƙe malamin. To wallahi ƴan uwa, wannan mummunar saƙo suke so su isar. Mummunar saƙo suke so su isar, su nuna malanta ba komai ba ne, malami ba kowa ba ne. Za a iya a dalla wa malami mari, za a iya a kama kwalan malami a shaƙe sa, malami ba komai ba ne. Saboda wasu daga cikin 'yan fim dama suna jin haushin malamai, suna jin haushin malanta, suna ganin malamai ne matsalar su. To bari har su huce a cikin fim ɗinsu, su wulaƙanta malanta, su nuna malami ba kowa ba ne, za a iya a dalla wa malami mari, za a iya shaƙe kwalan malami. Mummunan saƙo suke so su isar. Dan Allah in tambaye ku ƴan uwa, yani idan ba mari malami ba a fim ɗin, fim ɗin ba zai yi kyau ba? Dan Allah idan ba kama kolan malami an watsa masa mari ba, dan Allah saƙon da suke so su isar ba zai isa ba? Ai za su iya su nuna wanda aka ba su labarin mutuwa ɗin ya suma, ko yayi wani abu dai daban, ba dai marin malami ba, ko kuma kama wa malami kula ba. Wallahi akwai abubuwan da za su yi da saƙon su zai isa na nuna cewa wanda aka ba su labarin mutuwa ya mota sosai, wanda ba marin malami ba. Amma me yasa suka zaɓi a mari malami, a kama kwalan malami? Saboda isar da mummunan saƙon da suke so su isar wa al'umma na wulaƙanta malamai, rena wato malanta. Suna so su yi wa Yahudawa aiki. Dama abin da ya yi saura cikin al'ummar mu ake ganin mutuncinsa yanzu shine malanta. To bari har su nuna malantan ba komai ba ne, za iya mari malami, za iya zagi malami, a kama kulansa, malanta ba komai ba ne. Kuma wallahi wulaƙanta malamai wulaƙanta addinin Allah ne. Wulaƙanta malamai wulaƙanta addinin Allah ne, saboda su ne shugabannin addini, su ne magada annabawa, al'ulama warathatul anbiya, magada annabawa ne malamai. Wallahi idan dai za ku yi irin waɗannan abubuwan na taɓa addinin Allah, wallahi Allah maɗaukakin sarki zai gaggawan dirƙaƙan ku tun nan duniya, ya tona muku asiri kafin a je lahira. In dai za ku taɓa malanta, za ku taɓa addinin Allah. Kisa a wani yake cewa luhumul ulama'i masmuma wa adatullahi fi hatki astari muntaqisihim ma'luma. Wallahi abu ne sananne a tarihi, an gani, duk wanda ya ce zai wulaƙanta malamai, duk wanda ya ce zai taɓa malamai, wallahi Allah ta'ala kan yi gaggawan tona masa asiri, Allah kan yi gaggawan dirƙaƙansa tun nan duniya har zuwa lahira. Saboda malamai ba abun wasa ba ne, magada annabawa ne, su ne shugabannin addini. Taɓa su kamar taɓa abin da suke ɗauke da shi ne na Kur'ani, wulaƙanta su kamar wulaƙanta abin da suke ɗauke da shi ne na hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama. Wallahi malamai ba abun wasa ba ne. Za ku zo wai kuna yani nuna malamai ba komai ba ne, za iya a mari malami? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To wallahi manzon Allah ce dukkan wanda yake wulaƙanta malanta, ba ni ba shi, ji manzon Allah. Manzon Allah ce ba ni ba shi, ni da shi mun yi dutse hannu riga, ba ni ba shi, ji manzon Allah. Idan manzon Allah ce ba shi ba kai, ba ka tare da shi, don Allah da wa zaka kasance? Manzon Allah ce to me wulaƙanta malamai ba ni ba shi. Manzon Allah ce laysa minna man lam yarham saghirana wa yuwaqqir kabirana wa ya'rif li alimina haqqahu. Manzon Allah ce duk wanda bai san darajar malaman mu ba, bai tare da mu. Duk wanda bai ba wa malamai darajar su, manzon Allah ce bai tare da mu. Ya za ku zo ku wulaƙanta waɗanda Allah maɗaukakin sarki ya ɗaukaka darajar su malamai? Ya za ku wulaƙanta wanda Allah ya ɗaukaka daraja? Kamar yaƙi kuke yi da Allah kenan. Allah ya ɗaukaka darajar malamai, ku kuma kuna so ku wulaƙanta su. Allah ta'ala ya ce yarfa'illahu allazina amanu minkum wallazina utul ilma darajat. Allah ya ce yana ɗaukaka darajar masu ilimi, amma ku kuma kuna so ku wulaƙanta su, ku kaskanta su. To wallahi yaƙi za ku yi da Allah, kuma ba wanda zai yi yaƙi da Allah ya kai labari. Allah ya ɗaukaka darajar su, ku kuma kuna so ku sauke darajar su. Wallahi Allah bai zai ƙyale ku ba. Allah zai dirƙaƙe ku, ya wulaƙanta ku, ya tona muku asiri. Wallahi ku tuba, ku daina irin waɗannan abubuwar. In za ku yi fim ku, ku je ku yi tsakaninku da Allah. In kun ƙi ji ba za ku ƙi gani ba, amma kada ku wulaƙanta mana addinin Allah, kada ku wulaƙanta mana Kur'anin Allah, kada ku wulaƙanta mana hadisan ma'aiki, saboda wulaƙanta malamai kamar wulaƙanta waɗannan ne. In ka wulaƙanta malami kamar ka wulaƙanta Kur'ani ne, kamar ka wulaƙanta hadisi ne, kamar ka wulaƙanta addini, saboda su ne shugabannin addini, su ne wanda suke karanta da mutane Kur'ani da sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama.
Dan Allah yanzu wannan koma ba malanta ba, kuce al'adu mu kuke yaɗawa ba, kun ce kuna yaɗa al'adu ne na Hausa Fulani. To mu kaddara wannan ma ba malami ba ne, amma ai kun sako mutum mai furfura. Don Allah al'adar mu ne matashi ya dalla mutum mai furfura mari? Al'adar mu ne, al'adar mu kenan kuke koyarwa? Wannan ba al'adar mu ba ne matashi ya dalla mai furfura mari, ya kama kwalan mai furfura ya abun nan ya shaƙe sa. Da haka ku ji tsoron Allah, wannan abun ku daina a cikin fina-finanku, ku tuba ku koma zuwa ga Allah. Ubangiji Allah shirye mu, Allah tabbatar da mu akan tafarki madaidaiciya. Ku in masu shiriwa ne, Ubangiji Allah shirye ku, dan kuma ba masu shiriwa ba, Allah shi san da zai yi da ku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shi kuwa Sheikh Lawan Triumph game da masu zagi da cin mutunci a shafukan sada zumunta ya yi wata faɗakarwa, inda ya taɓo batun da ake ta kira ga malamai da mahukunta da sa baki na batun 'yan TikTok ɗin da suke ta wasan kura da martaba aure a shafukan sada zumunta. Wanda ko da bai kama suna ba, an san babu waɗanda suka damu mutane da wannan matsalar irin G-Fresh da Sadiya Haruna. Gari saƙon malam gare su.
Ko ka ga yaro ɗan ƙanƙani wanda ko yau bai gama gani ba bare ka ce ya ga jiya, ko jiyan ma kai bai gama gani ba bare a ce ya ga yau, bare a ce ya ga gobe. Amma yana magana akan matsaloli manya-manya masu matuƙar muhimmanci na al'umma, ko dai na zaman lafiyarta ko na haɓakar arzikinta ko kaza ko kaza. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisi ya ce wa yakthuru ruwaibida, a ƙarshen zamani za a samu ruwaibida. Ni ina fassara waɗannan ruwaibida da sojojin baka na siyasa. Ruwaibida, sahabbai sun tambayi manzo Allah wa man ruwaibida, sai ce ar-rajulu tafi yatakallamu fi shu'unin nas. Mutumin da ba kowan kowa ba, ba za ka siye shi da sisi ta fuskar kima ko mutunci ko daraja ko ilimi ko gogewa a wani fage na rayuwa ba, amma yana magana akan abin da al'umma ya shafa gaba ɗayanta. Saboda an bashi wake da kuɗin wake da shinkafa ₦10, a ₦200, an sai masa filin 5,000 minti 2. Wato yana daga cikin abin da yake bani mamaki waɗannan abubuwan, galibi in ana abubuwa ina bin comment, to zaka ga ko zagi irin waɗannan yaran za su yi, Hausar boko fa su rubuta zagin da kyau fa ba su iya ba. Wallahi Hausar boko wacce zai zagi ma malamin da ita ko zai zagi wani shugaba bai iya ta ba. Dan Allah wannan wace al'umma ce? Akwai wata mata 'yar jarida, ba sai na kama suna ba, ta kira ni ta ce dan Allah malam, na kira Malam Aminu, na kira shi ya kai sau 5 bai ɗaga waya ba, dan Allah yanzu ba za ku yi magana ba akan abin da ake yi kaza kaza, ba sai na kama suna ba. Ta faɗi waɗansu fitsararrun mutane a social media wanda suke ta wasa da aure. Yau matar ta zagi mijin, gobe mijin ya zagi matar, yan nanaye. Dan Allah a gari irin Kano ba wanda zai faɗa a ji, ba wanda zai tsawatar, kowa ya ja baki ya yi shiru. To yau abin mamaki sai nake gani a social media a wani live da wasu ke yi, musulmi ne suke tattaunawa a junansu, nake ji wata tana cewa wasu kiristoci sai da suka yi mata gori, suka nuna mata hoton wata fitsararriyar yarinya a TikTok. Kalli wannan, su ne musulman naku? Wannan shine musuluncin naku? Wato kaga lalacewar tarbiyya irin ta Kirista, wanda shi fa ba aure aka ba aka haife shi ba, inda galibin su sai an haife su ake auren. Sai ga yaro gandare ne a ce za a yi bikin uwarsa da ubansa. Kaga dai a ƙarshen lalacewa kenan ko? Sai da aka gama zaman wajo ko sannan to, amma wai har masu irin wannan su gano kuna da matsalar tarbiyya a cikin ku? Lalacewar mu bata kai inda ta kai ba kuwa? Ba wani babba da zai ci ahir a bari. To ba wannan ne yafi bani takaici ba. Yaro zai iya yin ba daidai ba, amma abin takaicin shine wai wani babban ne ma fa yake sa shi yana lalata rayuwarsa, wanda shi da ya zama yadda ya zama, da irin rayuwarka ya biyo, shi ma yana yaro aka sa yake zagin manya, da bai kawo yadda ka kai ba. Yanzu shi ya ci zamaninsa, yana so ya ci me naka, yana so ya lalata future ka. Kai kana da future, shi yanzu ya in ma ya ƙara rabin shekarunsa a rayuwa ba zai gani ba, ko yana so ko baya so sai ya yi resign, sai ya fita daga cikin lamuran mutane, ko yana so ko baya so. Duk mutumin da ya shekara 60, 70, kaddara ƙara masa rabin shekarunsa, 35, Kaga ya kai 90 da wani abu, to ko yana so ko ba so, wallahi sai ya fita daga al'amuran mutane. Ba wai a roƙe shi ya fita ba, saboda dole duniyar ta juya masa baya. Amma yanzu kai ne ɗan shekara 10, 20, to in kai za ka yi irin shekarunsa 60, 70, a 25 me kai da tafiya? Amma ka ɓata rawarka da tsalle tun yanzu, tun yanzu ai maka shaida wane ne bai da mutunci. Kuma wani zamani da muka zo mai ci gaba mai kulle da sharri, duk abin da kai kuma social media ta aje maka shi, ta aje maka shi. Wannan ƙaramin fa misali ne na abin da zai faru a tashin alkiyama. Duk abin da muka yi fa yana nan record, Allah ya ajiye shi. Wajadu ma amilu hadira, duk abin da suka yi za su je su tarar. Yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara wa ma amilat min su. A duniya kadai ba a je ko ina ba, ga rikodin ɗinki kina rawa, ga rikodin ɗinka kana rawa, ga rikodin ɗinka kana rashin mutunci, ga rikodin ɗinki kina rashin mutunci. Ba ma aje lahira ba, tun daga duniya. Amma galibi irin waɗannan bayan lalacewar hankali da tunani. Yanzu akwai wani, ba mutum ɗaya ba, ba biyu ba, akwai wata mata da aka ce tana ta zagi na a social media. Wasu daga unguwarsu sai su kira ni, malam ai kaza kaza, irin za a bani gulman nan ai. Na ce kai da Allah, wannan sakarci ne. In ita ba ta da hankali, ni ba da hankali. Ita fa ta haihu tana da 'ya'ya, ni ba ita nake kallo ba, zuri'arta. Ita ba ta kallon zuri'arta. ‘Ya'yanta gaba kila wani zai zama babban malami, kila wani babban zai zama gwamna, kila kaza. Za a ɗauko bidiyon oka a ce kaza take yi. Kuma in mahaukaci ya hauka, kai sai ka biye masa. Idza nataqa safihu fala tujibhu, wa khairun min ijabatihi sukutu, wa in kallamtahu farajta anhu, wa in kallatahu kamadan yamutu. Imamu Shafi'i ya ce in wawa ya magana ba a tanka masa. A in ka tanka wa mahaukaci kana da hankali, to sai a kasa gane ko kai ma ka tafi ne ko ka harbi ne. Waye mai hankali, waye mara hankali? Kai kana da damar ka jawo ayoyi, ka jawo hadisai, kai maganganu na hankali. Shi bai da wannan damar, ba dole ka bashi ya zagi ba. In bai ba me zai yi? Kuma ya dage sai ya magana. A madadin yayi wa kansa adalci, shi ma ya tafi islamiyya. Lokaci bai kure ba, je ka koyo. Da koyo akan iya. Kuma gemu baya hana neman ilimi. So kake sai ka yi magana mai kyau, je ka koyo. Karanta aya, karanta hadisi. Amma yanzu duk wannan wanda suke yin comment a social media da zage-zage da sauransu, da a ce in tabiyin karatun Fatiha ake, shiru za su yi. Wallahi yanzu a ce duk masu comment a social media, ni inda Hizba za ta ɗauki shawara ta tattaro su, ba tashin hankali. A zo kowa in ya karanta Fatiha daidai a sallame shi. Amma duk wanda bai iya Fatiha cikakkiya ba, a yi masa bulala adadin Fatiha. Shikenan ka sallame, kaga gobe zai sake. Amma da gangan muka bar kanmu aka bar mu. Da gangan masu mulki na siyasa suka raba kan al'umma don su biya bukatunsu. Suke lalata rayuwar 'ya'yan al'umma don biyan bukatunsu. Suke kaza, suke kaza don biyan bukatunsu. Su kuma aka yi rashin sa'a, iyaye su kuma suka saki 'ya'yansu. Yanzu wani zaka sha mamaki, zai ga ɗan nasa yayi wannan sai ce ai zamani ne. Zaka je ka gaya wa Allah zamani ne. Allah ya baka shi ne don ka zama wakilin Allah a kansa. Allah zai iya yin ruwan sama kowa ya faɗo. Amma me yasa wane ya biyo tsatson wane ya zama ɗansa, wane ya biyo tsatson wane ya zama jikansa, wane ya biyo wane ya zama ƙaninsa? Dan wasu su rinƙa faɗakar da wasu, dan wasu su rinƙa tsawatar da wasu. Dole uba Allah zai tambaye shi akan ‘ya'yansa. Miji Allah zai tambaye ka akan matanka. Shugabanni Allah zai tambaye ku akan talakawanku. Malamai Allah zai tambaye ku akan almajiranku. Wallahi in muka zura ido haka, to kowa zai je ya amsa tambaya a gaban Allah. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Daka irin wannan lokaci mutum yayi wa kansa da kansa kiyamul laili. Ko da hukuma ta kau da kai ta ƙyale mutane suna bankaura su, to amma ka sani ruwa fa ba za ta sha ba. Wallahi duk abin da ka faɗa a lahira sai an lissafa maka, kuma wallahi sai an maka hisabi a kansa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kalma ɗaya mutum zai faɗa yana ganin ba matsala, amma a sanadiyar ta sai yayi zaman shekara 70 a wutar jahannama. Bahaushe ya ce baki shi ke yanka wuya, kuma tsalle ɗaya ke sa a faɗa rijiya sai ai dubu ba a fito ba. Kuma a wannan rayuwar yana daga cikin abin da yake taimaka mana, musamman mu, saboda mun zama lusarai.
Kowa zai yi abin da ya ga dama a zura masa ido. Ita hukuma a ka'idarta in mutum ya taɓa ka ba za ta zo ta kama shi ba, amma in ka kama shi ka kai mata, to ita kuma za ta bi maka kadinka. Amma a wasu ƙasashe saboda cikakken security da suke da shi da yalwar ma'aikatan, in aka ce ma ka yi ba ka isa ka yi ba. Yanzu ka je Saudi Arabia, ka shiga social media ka zagi wani ka gani. Ka je China, ka shiga social media ka zagi wani ka gani. Kana zaune jami'an tsaro za su zo gidanka su ɗauke ka. To ba ma duk waɗannan ba, mu kanmu a Najeriya ka je wasu jihohin ka yi ka gani. A Kano ne za ka fito ka zagi kowa, kuma kuɗi aka baka, kuma turo ka aka yi, kuma biyan ka za a yi. Amma ka je sauran jihohi, ba kwa ganin yanzu mu a Kanan in an yi, in suka zagi gwamnonin wasu jihohin turo ake a ɗauke su a tafi da su. Ma'ana su ba za su yadda da wannan sakarcin ba. Girman da Allah ya ba mu mun ƙi mu ɗauka, mun ƙi mu riƙe. A wajen mu ake koyan addini. Kano gari ne da Allah ya masa albarka, ba wai dan Kanawa sun fi kowa ba, amma gari ne da Allah ya sa masa albarka, duk abin da ka zo yi cikinsa zai yi suna. In ɗan kasuwa ne sai ya daɗe yana kasuwanci a wani waje da jarinsa da komai ba a san shi ba, amma da ya shigo Kano sai ya suna. In ɗan siyasa ne baya jin ya je Sidratul Muntaha ta siyasa sai ya shigo ina? Kano. In malamin addini ne, akwai malamai a garuruwa, akwai garuruwan da malaman Kano ma suna tafiya su je su yi karatu a can. Irin Zaria tana da tsohon tarihi, manyan shehunan Kano a Zaria suka yi karatu, amma baka jin labarin malaman Zaria. Amma a Kano duk abin da ya zo Kano Allah ya ne masa albarka. Mu ne madubin Afirka, mu ne madubin arewacin Najeriya. Amma kuma sai ya zama a ƙarshen lokaci muna ɓata rawanmu da tsalle, muna ba da mummunan saƙo. Banda Kano ba inda zaka je ka tarar da yaro ɗan shekara 20 yana zagin dattijo ɗan shekara 90. 90. Yanzu wani zagi da na ga wani shekaran jiya yayi wa wasu manyan garin nan a dunkule a jumlace, wal iyazu billah, wallahi zagi mummuna a gari irin namu. Kuma ka ɗauka Allah zai bar wannan abin ya tafi a banza? Wallahi Allah ba zai bar wannan abin ba, wallahi ko ba daɗe ko ba jima. Babban wanda na fi tausaya wa yaran ta yaro kyau take ba ta ƙarko, ta yaro kyau take ba ta ƙarko. Allah madaukakin sarki ka gyara halayyarmu, Allah ka dawo da mu cikin hayyacin mu, Allah ka kyautata tarbiyyar mu, Allah ka shirye mu, ka shirye shugabannin mu, Allah ka haɗa mu akan abin da kake so kuma ka yarda da shi. Allah ka ba mu albarkar rayuwa, Allah ka tsare mu daga dukkanin sharri da fitintunin rayuwa. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.